Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adam, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama ba.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprises bounces back with a short super hit. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
The deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ce. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba, wallahi gidan ki zai ɓaci, kin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren, ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya jido min wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba.
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Shi ne abin da ya
Directed by Ali Gumzak Saka. Mata ta ce shaida.
Ban kwana wayo Salama sai ban kwana.
Salma ban kwana. Salma ban kwana.
Na zama keken zamani dole tana da batun farko. Sarki dan na tuno wacce ta tsaya daga mu'uninta. Ta baki gabana ni walla bambarin haka ko tsinke.
Ya za a ka ɗauki next of kin ka bawa mutumin da ya riga ya mutu baya rayu?
A wajen ki ne ba ta rayu.
To ina take yanzu? Ina take?
Salma tana cikin zuciya.
Akan wani dalili za ku zauna ku sa mutum a gaba kuna roƙon ya aure?
Ke ne ne na ta ki ji da gidanki.
Gaskiya na su bai mana adalci.
Wannan kalaman da kika faɗa su suka nuna cewa ba gaskiya abin da ke faɗa ke.
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, sai mun jarrabe ku da wani abu daga abubuwa na tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da mutuwa irin ta rai da kuma lalacewar amfanin gona, ma'ana noma. Amma a ƙarshe sai Ubangiji ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri.
There is only one Salma, and there will never be another Salma. The King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa, and the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, brings forth the continuation of Salma, Salma Bankwana.
Wannan wani irin so ne haka? Na san baka iya so ba. Amma kamata yi wannan soyayyar da kake yi, raye ya kamata ka dinga yi wa shi. Ni ya kamata ka dinga yi wannan son. Saboda ni ce masu wanda Allah ya riga ya zaba maka. Ilimi rayuwa da kai na har abada. Kamata ya ka daina tunanin Salma. Wallahi tausayin ta nake ji. Kuma tausayin ta nake ji. Wallahi tausayin ta nake ji.
Shi yasa duk sanda nake masa ban taɓa nuna masa ba, Umma.
Kuma na rasa yadda zan yi dan shi. Kuma ko abinci ba na iya ci.
Matacciya ta ringa sa ki kuka wadda babu ita, ba a ganin ta, ba a jin ta.
Umma, shi yana ganin ta. Umma, yana jin ta. Umma, ba wasu a jikina ake ganin ta.
Ki yadda ke ce Salma.
Is Salma really dead? Is she back to take charge of her matrimonial duties?
Salma, dama baki mutu ba? Me yasa aka nuna min kin mutu?
If yes, how possible? To find out, you need to watch this unconditional love story.
Allah na gode maka, Salma bata mutu ba.
Ta mutu Salma, har abada ba za ta dawo ba. Me yake damun kai?
A yalla bai, ka riƙe girman ka.
Ku da kullum.
Duk abin da ya nuna ya ce.
Ke mu ɗan sanda ba ta muke ba, in kin yabe mu kin mun ba haƙƙin.
His unconditional love for Salma is indescribable, unimaginable, unbeatable, and irreplaceable. Salma Bankwana.
Salma ta fi ki daraja, ta fi kowace mace daraja a ido.
Kake da ba ka yi? Bashir, in sauri ka je ka nemo mun mutane kai kashe ni ka.
Salma ta zaka. Salma ta ciwo mutunci. Salma ta kira da gawa kuma ɗauki hotonta ta wulaƙanta ki.
An faɗa gawa.
Wallahi zan iya komai saboda Salma.
Salma Bankwana is Lyrical King Nura M. Inuwa movie. Screenplay by Yakub M. Kumo. Produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq M. Mafia. Salma Bankwana. Death is real. The true love and legacy lives on.
Abin da ya sa na kira ka ne akan abubuwan da suke faruwa. Nake so mu samu mu dan tattauna maganar tun yanzu.
To Hajiya, to Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya, wallahi lafiya kalau. Ni a guri na ma alheri ne.
To alhamdulillah.
Game da maganar Badi'a ne.
Na'am.
Kanin Salisu.
Na'am. Na'am.
Yaron yana son ta sosai, kuma ya bujuro da magana. Dan yanzu shi magana aure ma yake so a yi.
Alhamdulillah. Ai Hajiya, wannan abu ne mai kyau. Dama abin da muke son ji kenan. Sai dai Hajiya, wani hanzari ba gudu ba.
Tunda yana so a yi magana aure, to ina da buƙatar a ban ɗan lokaci ƙanƙani domin na yi bincike a kansa.
Bincike kuma? Salisu fa nace maka. Salisu mijin Asama'u. Ƙaninsa fa. Me baka sani ba akan gidansu?
To, Hajiya, abinda za ki duba shine Salisu daban, Nasiru daban, kuma gida daban, mutum daban. Yawanci Hajiya za ki samu an haifi ya'ya a gida ɗaya, amma an samu mutanen wasu daga cikinsu nagari, wasu kuma an samu na banza, Hajiya.
Dakata. Yanzu tun da Asama'u ta auri Salisu, ka taɓa jin wani abu ya faru a gidansu? Kai ka taɓa ji? Eh? Ni ba na son wani bincike-bincike. Ya kake so ka fito ka bujuro da wani zance kuma daban? Ai ko addini baya son tone-tone.
Gaskiya ne Hajiya, addinin Musulunci baya son tone-tone. Amma akan magana aure, addinin Musulunci ya yi umarni da a yi bincike. A binciki ɓangaren matar, a binciki ɓangaren mijin. Don haka addini ya yarda da bincike akan magana aure, Hajiya.
Kakka yawaita musu da ni, Hashim. Yaro ya fito daga gidan mutunci. Yarinya ta samu mijin aure. Ko? Kuma menene ba mu sani ba a gidansu? Idan yarinyar nan tana son shi, magana ta ƙare.
Shikenan Hajiya, da ke haƙuri. Allah ya huci zuci idan magana ta ɓata miki rai.
Ko ɗaya ni raina bai ɓaci ba. Ni dai na fi so ne abin da yarinya take so kawai ai mata.
An gama Hajiya, da abin da kike so shi za a yi.
To alhamdulillah.
Babu ragowar ɗan zogale ne?
Gaskiya an dai dafa zogale.
To.
Ƙuli-ƙulin ne ba a kawo ba tukunna, sai an daka sai a kwaɗanta.
To zan jira. Da gida. A'a.
Barka da fitowa.
Badi'a. Hakun da daga makaranta?
An je an fara tashi 12:30.
To 12:30 har ta yi, Hajiya na makara. Kwarai da gaske. Kin ga ko Badi'a, na ji daɗi. Ya ki mai da hankali sosai akan karatun ki, kin ji? Saboda karatun ya mace yana da matuƙar muhimmanci. Kin ga idan kika yi aure, ka kula da 'ya'yanki.
Badi'a kenan.
Akwai kunya ai.
Akwai sarkin kunya ake gaya maka. Ai karatun nan kullum aikin ta kenan, ba ta da wani aiki sai karatu.
Tana karatu.
Sosai ma.
Alhamdulillah.
Wallahi.
To Hajiya, ai dama karatun ya kamata ta yi.
Kwarai to da.
Karatun mace yana da matuƙar muhimmanci.
Na haka yake.
Kin gani ko dan saboda zuri'a.
Haka ne.
Allah ya sa karatun.
To ba laifi.
Na gode, zan koma Hajiya. A huta ne. To za su ji insha Allah.
Wato da yake na ga abun duk gida ne.
Gaskiya ne.
Kuma yaron nan ba shi da wani zance sai Badi'a, Badi'a, Badi'a.
Allah sarki.
Kuma haka yake gaya min ma wai Hajiya ma ta san magana.
Kwarai da gaske, ai Hajiya ta yi min magana. To amma na gaya mata cewa ya kamata mu yi bincike. To amma kanin ka Salisu ai, na ce kanin Alhaji Salisu ai kanina ne.
Gaskiya ne.
Eh, Nasiru dan gida ne, amma duk da haka ka san magana aure ya kamata a zauna da family. Ma'ana dangi su zauna mu tattauna shawara mu ga me ya kamata a Tunda ta fi ƙarfin magana mutum ɗaya ko kuwa?
Gaskiya ne.
Haka ne, maganar da ya shafi dangi dole a zauna a yi shawara, musamman ma maganar aure.
Zainaba kenan, har kin tuna wanda zuwan mu jawo.
Magana auren ta ba.
Mana inda mota ta makale mana a cikin yanzu.
Ai ka sha tuwo. Ba dai ba a ce ai ka turu.
Ni fa ban ce haka ba, kawai ina mamakin dalilin da yasa ba ka son zuwa. Kai ka kai idan kana faɗa haka sai na jin tamkar kamar wata sarauniya. Yanzu dai yaushe za ka zo? Ni fa gaskiya na fi so na ganka. Za ka zo ne?
A to ai sai in koma kawai ku ci gaba da wayar ki.
Na ma gama.
To. Kin gama? To dama zuwa ne tambaye ki menene aikin nasa?
Umma yana aiki a kamfanin yayansa.
Kamfanin yayansa? Kin tabbata? To ai gaskiya ne.
Saboda gara a san yi aikinsa, ko ba haka bane? Kada a zo a yi nama ya da huromo ɗanyi. Ko kuwa? Yawwa, to tun da haka ne shi kenan. Ku ci gaba da
Na ma gama, kuma ya zama.
A ni ko ina zan zauna, ina da aikin yi, zan tafi janye abin da yake gabana. A dai kwanta a yi ta waya ne, aiki kenan, sana'a kenan.
Umma ce fa ta shigo lafiya tsaye na ganta.
Badi'a, magana nake miki. Ina so ki bani amsa. Ba na so mu yi abin daga baya za ki dawo kina cewa mun miki dole. Kina son sa? Ki magana ki gaya min, kina son sa?
Haba Hashim. Kai kanka ka san dai Badiya yarinya ce mai kunya. Ko so kake ta buɗe idanta, ta sa a cikin idanunka, ta buɗe bakinta ta gaya maka cewa tana so? A wannan shirin da ta yi shi ne amsa.
Badi'a, kina son shi kenan?
To ka gani, wannan shi ne amsa. Da ba ta son shi sai ta ce ba ta so.
Hajiya, ni dai ina kan magana ta ta baya da muka yi da ke Hajiya. Kin ga mutanen nan gaggawa fa suke yi, suke so a zo a yi abin nan, a yi a yi a gama. Ni kuma da za a ji magana ta, a ɗan tura abin nan kaɗan gaba. Idan ya so a bani dama dai na yi bincike akan yaran nan Hajiya.
Haba, wani irin bincike ne wannan? Ka damu bincike bincike. Inda yaron nan yana da wata illa, da Salisu ba zai zo ya nema masa auren Badiya ba.
Hajiya, Salisu wansa ne, ba abokinsa ba ne. Abokanansa za mu nema mu san cewa da suwa da suwa yake mu'amala. Kin san an ce in kana son ka san halin mutum, bincike abokansa. Daga nan kuma sai in gano ina da ina yake zama. A nan ne zan gano halinsa Hajiya.
Dan Allah, dan Annabi, ka ƙyale yaron nan. Ha, idan baka yarda da yaron nan ba, ni na yarda da shi. Na gaya maka ka daina bincike bincike. Ka bari Badi'a tana son yaron nan. Yaron nan yana son ta. Yaro mai kunya. Ka duba ka gani. Ko iya ɗaga ido ya kalli mutane baya yi.
Ba haka bane Hajiya.
To ai ni gani nake yi kamar baka son Badiya ta aure yanzu. Kamar baka shirya ba. Idan baka shirya ba ne, ni na shirya. Ka bar min komai a hannuna.
A'a Hajiya, tunda magana ta zama haka ni na fasa bincike Hajiya. Ki yi haƙuri. Yanzu abin da za mu yi Hajiya, kawai zan gaya musu su yi maza su turo, in ya so su aiko da sadaki a sa rana, ai magana auren.
To ko kai fa?
Yawwa.
Yanzu irin yara da suke, duk wanda Allah ya ba miji yara yanzu suka samu mazan aure, ai sun gama komai.
Gaskiya ne.
Ga ƴan mata nan barkace a cikin gari ta samu, ai Allah ya rufe asiri.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara rufe asiri.
Ƙanwata.
Gaskiya yanki yana da kirki sosai. In short, mutanen gidan ku gabaki ɗaya suna da mutunci. Don mun yaba da halaccin da suka yi mana. Ina ta magana ba da yaƙin yi min shiru ba ce komai ba. Ni fa so nake a ce mai ta hira da ke kamar yadda muka saba yau ɗin nan. Ko har yanzu kunya ta ke ji? Tun jiya fa aka kawo ki. To ya kamata a ce kunya da kike ji ya fita daga kanki gabaki ɗaya. To shikenan. Idan ba za ki yi magana ba, to ki yi ƙoƙari ki nemo magana ki idan ma ɓata yi. Zan fita yanzu kafin dawo ki nemo maganan ki, idan ba haka ba ni zan nemo miki da kaina.
Wato a matsayina na mace yayin mu gaba ɗaya. Wato gaskiya ina son idan Nasir ya yi wani ƙoƙarin fata miki ko ya miki wani abu da baki ji daɗi ba. Ina son ki zo gida ki gaya wa ‘yar uwarki duk abin da ake ciki, ita kuma za ta gaya ma. To ni dai na san wani lokacin ba da wani ne a gida. Insha Allah za su sanar.
To, ta da ya kamata a yi musu baban Amira. Don ba ma fatan wani abu ma ya faru. Don kuma ita badiyan ta yi laifi.
Ai na san da biya ba za ta yi masa wani abu. Yarinya ce mai ladabi da biyayya, mai hankali, mai natsuwa. Ba dai ai ba bakon gidan na ba shi. Kuma kin san halin.
Insha Allah yaya, na maka alƙawari babu wani matsala da zai faru a tsakanin insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya tabbatar da haka. Kuma ka riƙe amana, amana ce ta Allah. A yi ƙoƙari da abin da ya kama na hakkin aure a fitar mata da shi, kuma a saka Allah a cikin al'amarin.
Na maka alƙawari babu wani matsala da zai faru a tsakanin insha Allah.
Allah ya sa, Allah ya mu albarka, Allah ya albarkaci auren ku. Sallu ala nabi.
Habibu, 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 ina za ka je? Ƙarfe 9 fa da rabi.
Na faɗa miki ba jimawa zan yi ba.
Ai ba lokacin dawon ka ba ne bai zama ina son san inda za ka koma. Ina tsoron zama ni kaɗai.
Tsoro? To dan tsoro yake ji, ki je wajen Salma mana. Ai ita ma mijinta baya nan yayi tafiya. Kin ga sai ki je ku je gida da ita ko kafin dawo.
To ni wai ina za ka je? Na gaji baka faɗa min ba.
To, na ji gajiya. Inda kin matsin faɗa ne. Kaya ne dama aka kawo, kuma waɗanda suka kawo kayan suna can bakin sto. Kuma yayi kafin ya tafi dama ya faɗa min cewa na je wajen ƙarfe 10 haka sai in duba kayan. Idan komai ya zama normal ya cika babu wata matsala sannan su ɗauki kayan.
To shin ka gaya min ne? To,
Allah ya lafiya.
Allah ya kiyaye.
Waye ne? Waye ke? To, yau amarya ne haka cikin al'ada cikin daren nan? Ya kai barki ki fito.
Wallahi kayan su aka kawo yanzu ya ce zai je ya sauke. Ni kuma ina tsoron zama ni kaɗai. Ina dawo mu ɗan yi hira.
Ai ko da kin sake kin ƙara minti 3 da kin zo kin samu ƙofa a rufe. Domin ni ma na yi shirin in shiga na je na kwanta saboda rashin abokin hira. Amma tun da kin zo shi kenan.
Kada na kwankwasa miki na dan tsoro nake.
Wai ina ya ce miki zai je shi?
Zai je kayan shi ne aka kawo daga Lagos yanzu zai je ya sauke.
Aka yi ce miki?
Ko wani.
Ba komai, mu je cikin ɗaki.
Salamu alaikum. Wa alaikum. Kai? Har yanzu ake bacci ba. Yawwa. Gaskiya ba ki bacci yau.
Lafiya kuwa Habibi?
Ko baka da lafiya ne?
Don't worry, wife. I'm totally okay. Kar ki damu fa. Lafiya ƙalau nake. Banza aikin. Ni za a ga magana banza. Hmm? Kuɗi kuɗi ne. Wani ce na bata. Akwai, hmm? Sai hana ni. Sorry.
Barka da fitowa. Ba yanda ban yi da kai ka tashi kai sallan asuba ba, amma ka ki ka tashi.
Abin da na fito na yanzu kenan. Zan yi alola yanzu in yi sallah. Sannan kuma in watsa ruwa saboda zan fita da wuri, dan kayan da suka rage jiya sai da safen nan za mu raba su yanzu. Da haka ina yin wanka zan fita.
Kaman baka san me kai jiya da daddare ba kuwa.
Wai me yasa kike min irin wannan? Yaya ina da hankali na zaki ce min ban san me nake yi ba?
Yanzu kana nufin ka san irin dawar da kai jiya? Cikin irin wani yanayi? Ka dinga kwarara amai har toilet kamar ka amar da hanjin cikinka?
Da Allah ki haƙuri. Wallahi mantawa na yi ban gaya miki ba. Ai ina da wani ciwon ciki wanda in ya tashi min lokaci lokaci nakan shiga irin wannan yanayin. Hankali na gaba ɗaya baya zama jiki na, duk abin da zan yi ma ba zan ma san na yau. Shine kawai, ki haƙuri.
Ƙarfe nawa ne jiya angon naki ya dawo?
Ai na ga ta kai ne jiya. Wajen kusan ƙarfe 1 dare ya dawo. Kuma ne.
Subhanallah. Me kuma ya faru?
Wallahi ya sani. Dawaye cikin wani irin yanayi. Ga baki ɗaya a birkice yake. Sannan baya cikin hayyacinsa. Ya dinga kwarara min amai mai tsami a ɗaki. Da ma takalmin ya kwanta min a kan gado.
Ki ma ba ki gane halin da yake ciki ba?
Ta yaya zan gane? Ni dai ce min da safe bai da lafiya, kuma hakan yana faruwa da shi lokaci-lokaci.
Badiya ce yarinya. Kin san halin giya?
Jiya kuma?
Lalle aiki ya same ki. Kuma ina jin tausayi. Kina nufin gidanku ba su san halin Nasir ba ne? Har suka yi da suka ɗaura miki aure da shi?
Badiya, ba zan ɓoye miki ba. Nasir yana shan giya.
Na shiga uku. Jiya fa kika ce.
Na ina so ne na rarrage ayyuka, kin san ayyukan namu suna da yawa, lissafe lissafe ne, kuma ofis ɗin namu ne kullum a cike. Mutane suna ɗan hana mu aiki wani lokacin kuma rage.
Dama ko wata magana da nake so faɗa maka, amma na cikin mafarki ce na shafe ni. Kuma na gama tsara wanda ya shafe ni gaba ɗaya.
Yana jin lafiya da ku?
Ni a gona ba lafiya ba ne saboda ciwon ya mace na ƴar mace. Magana ne akan gaskiya.
Ɗabi'a ne ba ne.
To, mijin nasu ya samu labarin an ce yana shan giya. Yau wata 2 kenan da auren ba zaman daɗi take da shi.
Jiya?
Wallahi jiya. Kuma ba zargi ba ne, magana ta tabbata don na ji magana na a wajen ƙarfi da
Amma Hajiya ta sani?
Wallahi ban sani ba, amma Badiya ta zo gidan nan har sau biyu ba ta sani ba. Kuma ina ga matsalar da ya kawo ta kenan.
Wannan ba za ta ba. Zai. Ai, in mutum yana shan giya, ai ba mijin aure ba. Na.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Amarya, ke ce haka?
Nake jin ƙanshin girkin ki idan ina ma a ce ni ce ke anti.
Amarya kenan, to ya zan yi? Ai dole na na girka. Kin ga daga zarar miji ya dawo gidan nan shine ɗaure wancan, sauƙi wancan, ɗaure wancan. Dole ne na huta yanzu.
Da ma ni ce ke anti, idan na dafa na ko kallo bai ishe sa ba.
Kina nufin Nasir baya cin abincin ki kenan?
Kin san anti baya ci, kullum da sassafe yake fita aiki kuma baya dawowa sai dab da mangariba. Idan ya dawo ma wanka kawai zai ya fice kayansa. Ko kallo ban ishe sa ba anti, ballantana ma abin da na girka. Tun ina yi ina ba almajirai, har na gaji na daina.
Wai Nasir kwata-kwata baya cin abincin cikin gidansa? To Nasir wani irin mutum ne wannan?
Kullum haka nake tambayar kaina anti, na yi da na sanin Nasir a rayuwa.
A'a, a'a amarya, kar ki ce haka. Ki haƙuri. Ki jawo hankalin mijinki. Ko ta halin yaya ne ya dawo gare ki. Zo mu tafi falo na koya miki kirsa irin namu na matan aure.
Anti kirsa kuma kamar ya?
In mun je za ki gani, mu je falo.
Bari ki tsaya.
Ni? Ke? Ki ga ki rashin mutunci? Ni? Ni da gida na? Na rantsa da girman Allah yau sai na ladabtar da ke a gidan nan. Sai na nuna miki cewa yau ni ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Ki ɗaya mun ki ne ƙofa? Ma? Na fi ki rashin mutunci. Bari ki je. Ki tashi. Ki je. Ki wanke aman nan. Ki share. Ki goge.
Kuma ki dawo in ɗora dukan daga inda
Haba Nasir. Ka fara dukan yarinya kamar wanda ta zama jaka, kamar wanda ba ta da iyaye. Haba. Jima. Wallahi da irin wannan auren, da irin auren Nasir, wallahi gwanda mace ta zauna a gidansu, ta zauna ba ta da aure ya fi mata mutunci. Yarinya karama ka sa ta a gaba kana mata irin wannan aure. Haba. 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 Haba Nasir. Nasir kana neman aljanna ka kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Badiya, wannan da hankalinsa kuwa? Ya miki irin wannan duka?
Ina ko yake cikin hankalinsa, giya fa yake sha.
Giya. Giya fa kika ce Badiya. Da hankalinki ko kika faɗa haka?
Wallahi giya yake sha Hajiya, kuma dawowa yake gabaki ɗaya a firgice. Sannan ya ta mun ƙwarara mun amai a ɗaki, kuma ya kama ni da duka. Ba mai karɓa na a gida sai Anty Salma, ita kuma tsoronsa take ji.
Anya maganar nan naki ba sharri a cikinsa kuwa? Giya fa kika ce.
Wallahi ban taɓa miki ƙarya ba kuma Hajiya ba zan miki ƙarya ba.
To shi kenan. Ki yi haƙuri, ki bar komai a hannuna, kin ji? Ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Amma ba na so ki gaya wa kowa. Kina ji? Ina fatan dai baki ma gaya wa mata, baki biyo ta gidan matan yayanki ba.
A'a, ban ji ba.
To shi kenan. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da yi masa nasiha ke ma. In Allah ya yarda ki ga Allah ya shirya shi. Kina ji ko? Ki yi haƙuri.
Na gode Hajiya, zan koma.
Allah miki albarka. Ki yi haƙuri.
Dan Allah kar ka fita Hajiya. Ka ji tsoron Allah. Ka daina shan abin da kake ci. Haramun ne.
Wai ke me nake sha ne? Kullum sai ki ta gaya min magana cewa ka daina sha, ka daina sha. Me nake sha?
Ka fa san abin da kake sha. Ka ji tsoron Allah.
Na gaya miki, ciwon ciki nake da shi. Ba ni da lafiya ne. Shi yasa duk sanda ciwon ya tashi zaki ga na shiga irin wannan yanayi. Za ki ta gaya min magana kuma da yake hana ni fita so yake in zauna a gidan daga ni sai ki kenan ko in bar kasuwancin saboda ke. To hakan ba zai yi ba, ba kuma zai samu ba.
Mai haƙuri ce, mai biyayya.
Yanzu yau ma sai da ya fita.
Wallahi fita yayi. Kuma idan ya dawo ba zan tsira ba. Har na fara saba da duka. Ba wannan rama ba Ubangiji ya kama da laifin shi.
Gaskiya ne. Wallahi Badiya ina tausaya miki sosai. Irin wannan rayuwar da kike ciki ba ta da daɗi ko kaɗan. Badiya, wai shi ne ki faɗa wa iyayenki wannan?
Umma ta kaɗai na faɗa wa. Ita ma ba ta son abin da zai shafi aure na. Take ta masa nasiha. Idan ya ji, kuma idan bai ji ba ta sa ya mishi magana.
To Allah ya sa ya ji. Domin Nasir ya daɗe a cikin irin wannan rayuwar. Amma idan haɗuwar ki da shi zai zama suna shirya to mun fi kowa jin daɗi. Allah shi ya da shi.
Amin. Bari na ɗauke ki yi bacci, dan yanzu yanzu na dawo.
To Badiya. Allah ya Sai da safe Badiya. Ki dinga haƙuri, kin ji? Addu'a shi ya kamata ki dinga masa ɗan.
Ni za ki yi cin amana? Ni za ki cuta? In ban da wulaƙanci jimai.
Kawai kuma.
Kawai sai zo mu yanke da wani ƙato jimai. Wallahi sai kin gane burburin ki.
Ba dai ya ne ba Jummai ba. Wace ce Jummai?
Ka. Ila illa. Ashe ni banza ne ba. Wallahi na ɗauka jummai shi kamanni ne kawai. Kai, wai. I'm sorry. What? I'm sorry. Amma idan jiya kai kika faɗa wa wasu cewa ina neman wata jimai, wallahi na ci kuma wallahi Allah in sai
Wayo cikina. Wayo cikina.
Ni zan fita kasuwa. Dan na makara kuma ba na son a yi abubuwa ba na.
Da lafiya kuma. Ka taimaka ka kai ni asibiti. Ciki mai ciwo kuma sun ce da yana
Kin ga zai daina da Allah zuwa anjima kaɗan. An kawai kuma kai ne. Ba na son raki, ba na son abin da za a ɗauka cewa wani babban abu gida ne da Allah.
Waye ne wai haka? Ha? Badiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badiya? Me ya faru? Badiya?
Salama alaikum. Wani asibiti kika kai ta?
Asibitin nan ne fa na nan bayan gida.
Na nan bayan?
Eh, ai da na kai ta ma har sun ƙara mata ruwa, tana kwance yanzu haka.
Ya jikin nata?
Da sauƙi.
To shi kenan. Sai mu tafi tare kenan ko?
A'a, ni mai gidan ne ya dawo, shine lokacin da zan kai ta asibiti na kai ta shine sai na dawo.
To shi kenan. Yanzu abin da nake so da ke, ni zan wuce asibitin. To in ya so sai ki gaya wa matar Hashim. Ki ce ta gaya wa Hashim kai ya fita da Allah. Ya je ya same ni a asibitin. Kin ji?
A da lafiya. Allah ya kawai. Allah ya kawai.
Ƙanwata.
Na?
Ba ibu kai ne?
A'a, mama ce fa.
Ba komai. Insha Allah za ta warware. Amma sai dai cikin da ke jikinta ya zube. Za mu mata wankin ciki mu sallame ta.
Badiya, menene wannan nake gani a jikinki kamar duka?
Faɗuwa ta yi. Na kuma gaya maka na ce faɗuwa ta yi.
Hajiya, Ya kamata mu duba lamarin yarinyar nan, mu yi bincike a kai. Idan da yadda za mu taimaka mata, mu warware al'amarin nan, mu taimaka mata hajiya. Amma wannan abin da yake jikin kumatinta duka ne hajiya. Ke Badiya, me yake faruwa?
Duka na yi. Kuma kullum in ya dawo sai min irin wannan dukan kamar ba zai bar ni da rai ba.
Duka? To ke kuma me kike masa haka yake dukan?
Ba masa laifin komai ba. Giya yake sha.
Giya?
Kuma in ya shawo giya ya zo, ta kama ni da duka.
Hajiya, kin san wannan maganar?
Gaskiya ne. Na sani Hashim. Kuma da ta gaya min na ce masa ta je ta dinga yi masa nasiha. Ko Allah zai sa ya ji ya daina.
Ba komai, ki haƙuri. Hajiya, bari in je ofis mai reporting, zan dawo.
Dubi ba. Na ce dubi abin da kai wa yarinyar nan. Dubi abin da kai wa wannan yarinya baiwa Allah. Ka bubbuge ta. Ko ina nata jini. Da rashin imani da rashin tausayi irin naka. Ka zauna ka sa kafa ka dinga hauranta a ciki, ka san kuma tana da ciki sai da ka bara mata da ciki. Yanzu da mutuwa ma ta yi shi kenan sai dai kawai zuwa tare da gawarta. Ka tsallake kai tafiya ka ba abin da ya shafe ka. Ko? Ka duba ka gani ba. Haba dan Allah. Haba. Wannan ne rashin imani kake aikatawa haka? Tun da ka auri yarinyar nan bata ji daɗin zama a gidanka ba. Dukan safe daban, na rana daban, na dare daban. Sai ka bubbuge ta kawai gidan jifa.
Malam, dakata da Allah. Ga matarka a cikin ciwo. Me yake faruwa? Baka sani ba. To ni na san dalili. Wannan da abin da kake yi ba abin mamaki ba ne tun da giya kake sha.
Giya kuma yaya?
Kwarai da gaske. Duk unguwarku babu wanda bai san kai ɗan giya ba ne. Kuma ni ma na sani. Ba zai yiwu ba wallahi. Ba za mu aura maka yarinya ka tafi ka dinga jibgata ba wallahi.
Domin ba baiwa muka siyar maka ba, aure muka haɗa ku, kuma shari'a ce ta yadda. Ba zai yiwu ba, kuma ina so ka sani wannan auren naka ya zo ƙarshe, matan nan ba za ta koma gidanka ba. Wallahi ba za ta koma gidanka ba.
Yaya, na ba Hajji.
Malam, da Allah fita ka ba mu guri, da Allah ka ba ta haƙuri, kashe mana yar uwa za ka yi, fita! Ba a so me wannan? Wulakanci da kaskanci kawai.
Mai haƙuri ce, mai ladabi.
Ka dai ji abin da Nasir yawa yarinyar nan ko Badiya ko? Ka dai ji ko?
To yanzu kuma me yake faruwa?
Ka kira shi ka tambaye shi mana. Eh?
Yanzu ku zan kira shi.
Ka kira shi ka tambaye shi. Kuma ba ku yi mana adalci ba, kun ɓoye mana munanan halin Nasir. Da mun san haka ya halin yaron nan yake, wallahi ba za mu aura masa ‘yar uwanmu ba. Ka duba fa ka gani, a yanzu haka fa Badiya tana asibiti a kwance. Fi sabilillahi.
Wani asibiti, Hashim?
Wallahi wallahi da a ce na san yarinyar nan da ba don gudun bacin rai na Hajiya da matsalar da za a shiga ba ko Hajiya ba ta da lafiya, wallahi sai na doka shi a kotu. Allah.
Duk da dai ban san abin da yake faruwa ba, amma yanzu me zan kira shi, yanzu nan zan kira shi in ji abin da yake faruwa. Ka yi haƙuri Hashim, dan Allah.
Amma fa ni zan
Hashim, Hashim, yanzu ina zaka?
Ina so in je in duba Hajiya.
To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ya rufe shagon nan, dan Allah mu je mu ba Hajiya haƙuri, dan Allah.
Ka san gidan, ka biyo ni kawai.
Hashim. Amma a gaskiya abin da za su yi da kyauta ba, kuma ya yi nadama fiye da inda ke zato a kan abin da ya aikata. Kuma Allah ya yarda zan masa faɗa fiye da inda ke zato, zan saba masa sosai insha Allah.
A'a, ni ban ga alamun wata nadama ba kwata-kwata a wajen yaron nan Hajiya. San babu wani alamun nadama wallahi. Kawai an cuce mu, an cuci yarinya da sunan aure. Eh, an zo ana azabtar da ita. Ka duba fa halin da yarinyar nan fa ta shiga Hajiya. Wallahi in dai ta samu ne yarinyar nan ba za ta koma gidan nan ba. San ba zai yiwu ba. Na yi haƙuri, kai idan ƙanwa ce za ka bari a yi mata haka? Magana ce fa ta gaskiya. Abinda ba ka so a yi ma kai ma bai kamata ka yi wa wani ba. Ɗan uwanka ba za ka gaya masa ya ji ba, dan me mu kuma ba za mu ɗauke ƴar uwanmu ba? Muna ji muna gani haka Allah ya ce a aure? Gaskiya ba zai yiwu ba, in ma ka sani in ma baka sani ba, wallahi da wannan tsarin ba za ta koma ba.
Haba Hashim, kai wannan magana haka. Za ta koma. Ai nadama ya riga ya gama yin nadama. Ya daɗe yana nadama ma, ko ba haka bane? Dan haka babu wani abu, ni ba na son zancen mutuwa aure. In kaga an ce aure ya mutu sai dole. Sai dole aure yake mutuwa. In ba dole ba mai wa zai so aure ya mutu? Dan haka in Allah ya yarda za ta koma, ka ji ko? Yawwa, za ta koma, amma yanzu suna asibiti. Idan suka dawo daga asibiti za a shirya ta, za ta koma ɗakinta. Amma da sharaɗi, ku ja masa kunne. Kada irin wannan ta sake faruwa. Daga yau an gama, an zo ƙarshe, dan Allah dan Annabi.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Na gode umma, na gode.
Kuma yanzu kaga tana asibiti. In Allah ya sa suka aka sallame su, ana zuwa za a wuce da ita kawai gidan.
Na gode.
Sai ta koma ba.
Na gode, na gode, Allah ya Allah ya Insha Allah.
A dai kiyaye. A kiyaye. Kada haka ta sake faruwa.
Insha Allah. Insha Allah.
To ya yi kyau haka, an gode.
Ni zan koma.
To za ka koma? Allah da za a kawo ta in suka dawo daga asibiti, ba wani abu ka ji?
Ya
A gaida mutan gida.
Na gode umma.
Ai an yi masa, an yi masa, an yi masa.
Allah haka ake, haka kullum ake cutar mata Allah kullum ake cutar da mata.
Za a yi da ikon Allah. Ka Allah ya shigo mata, sai dai kaddara dai sai dai ta yi haƙuri.
Tun farko wannan halin laifi na ne, don ni na jawo wannan.
Kaina na bawa laifin nan saboda ka yi ƙoƙarin a binciki yaron nan halayensa. Na nuna maka a'a, ba na so a bincike. Ni kuma na ɗauka wallahi halin su ɗaya da yayansa. Ashe kama da wani ɓatawa ne. To ba ka gani su abin da ya faru.
Hajiya, laifi namu ne duk gaba ɗaya, kuma abin da ya faru ya riga ya faru. Abin da ya kamata mu musu shi ne mu taya su da addu'a. Shi Allah ya shirye shi, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya a zaman da ya rage musu samu.
Me za a yi da mashayi? Ai dai ɗan giya ne, ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Ka duba ka ga yadda yarinyar nan ya bubbuge ta, rauni ko ina a jikinta. Yarinyar nan har ta bar gabana, ba ta da abokin faɗa. Kowa shi mata albarka ita yarinya mai haƙuri. Kai.
Hajiya, ba komai. Muna da kyakkyawan niyya, insha Allah komai zai wuce. Tunda bisa dukkan alamu da ya zo yana magana kamar ya nuna nadama. Wataƙil shi ma ya canja daga abin da yake. Ita kuma Allah ya ba ta ladan bauta aure kawai, shi kenan hajiya.
Wallahi ya yi zan sake ba. Ku yi haƙuri. Kuma na ba ku haƙuri. Kuma kamar yadda ne maka alƙawari, kai ma na maka alƙawari cewa insha Allah ka
Ina ce giya da iskanci ka biyo. To ka je ka ce in dai duniya ce, to a gidan duniya, tun a duniya Allah ya ce nuna wa mutum ishara a kan abin da ya kuma a ɗauka.
Dama aiki ba abu ne mai kyau. Kuma ya riga ya nuna ya tuba, ya yi nadama. Sai zai hana a yafe masa babu Allah.
Yawwa, na gode maka.
Tuban ɗan giya a wannan zamani, ai shi da ya tuta. Ai zai je ke ta gama wulaƙanta shi daga duniya, kuma kina zaune da ita na sai ta wulaƙanta shi kafin ya fita. Ke har akwai wani kasanta.
Tun da ya ɗau alƙawari ba zai sake ba, kuma ya tuba a gaban ka. Nake ya kamata mu ba shi dama. Mu gani, haka idan ya sake, mu da kanmu za mu umarnin ta dawo gida.
Hajiya, gaskiya idan wannan abu ya kuma faru, hajiya kake ƙara samun ciki a ciki.
Zan samu ma ya da ya yi nadama.
Ya kamata hajiya mu duba halin da yarinyar nan take ciki. Mu mata sai kace ba ta da gata. Muke duka duka kuma a bashi. To nan gaba dan Allah in hakan ta faru ta ki sa wallahi ba za ta koma ba.
Shi kenan. Yanzu dai a bari a gani tukunna.
Dan Allah da biyan ki shiru. Ki shiru, ki daina kukan nan haka.
Ba za ki gane ba, Anty Salma. Kowa ya kasa gane irin halin da nake ciki a gidan nan. Kowa ya kasa fuskantar irin baƙar azabar da nake sha a gidan nan. Sun ce dole sai na dawo. Babu wanda yake ƙaunata yanzu.
Kul Badiya, kar ki yadda ki faɗi haka. Iyayenki suna matuƙar ƙaunar ki. Mutuwan aure a cikin al'umma abu ne mai muni wanda ba shi da daɗin ji. Shi yasa ki ga sun tilasta miki dole ki dawo gidanki. Su fa burinsu bai wuce a ce sun ga Nasir ya shiru ba. Ku zauna ku yi zaman daɗi. Ku yi zaman aure kamar yadda kowa yake a gidan nashi mijin.
Yanzu Anty Salma, kina ga Nasir zai shiru? Mutumin da baya tsoron Allah? Mutumin da baya tsoron kowa, baya jin kunyan kowa, zai sha giya ya shiga cikin anguwa yana tangaɗe? Wannan shine wanda zai shiryu, Anty Salma?
Zai shiru da yardan Allah. Badi'a, babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Duk abin da ka roƙa ba a baka ba, to an jirkinta maka shi ne.
Idan aka ci gaba da addu'a Allah zai shirya shi. Ki shiru don Allah, don Allah da biya ki shiru.
Na kusa rusa miki kuka ba, kuka ba.
Kuka kuma? A kan ne?
A'a. Akan kin cika ni da kanshin da ya dame ni ma.
Ni kai baka rabuwa da irin wannan abin da miji na?
Kamar ya to ya za a yi na rabu da shi? Kin cika ni da kanshi, ni kan kanshi ya dame ni, ga yunwa ina ji.
Ka ji ko? Ka ji shi ko? Da can zai fita, ai dare yayi. Daren nashi yayi. Hai, wai me yasa ba za ku ɗauki mataki akan wannan abin da yake yi ba?
Kamar ya ban fahimci ki ba.
Akan matsalar Nasir da Badiya mana. Yana fa cutar da yarinyar nan sosai. Ku ne ƴan uwansa, ku ne kuka zama masa dole. Ya kamata ku masa bayani, yana cutar da ita sosai wallahi.
Har kin manta waye Nasir, Salma? Kin manta me faru tsakaninki da shi ne? Yaron da nake yi wa faɗa akan zuban mana da mutuncin da yake a cikin unguwa. Ya dinga zagi na tun daga cikin unguwa har cikin gida. Shi ne ke fatan yanzu na ƙara ce mar wani abu. Kin manta me faru da ke da shi ne? Akan kin je masa nasiha ya dinga dukanki yana zagin ki da ƙyar na ƙwace ki. Shi ne yanzu ke fatan na ƙara ce mar wani abu? A'a, abin da ya fi min kawai yanzu shiga ki ɗauko min abinci na ki banna ya fi min amfani.
To, haka ne. Amma wallahi yarinyar ne tana bin tausayi. Wallahi rayuwarta akwai matsala a cikin dai haka za su ci gaba da zama.
Kin ga babar maganar nan. Shiga ki ɗauko min abinci na ci ya fi min amfani.
Dama haka za ka ce a ci.
Ya saba ba ni? Ha? Ha girki a dole mu kwashe shi.
Salamu alaikum.
Ah, Badiya. Na ganki haka a firgice? Badiya. To sannu da zuwa, ban san ma za ki shigo ba da ranar nan haka. Badiya. Lafiya kuwa? Badiya. Kina da uwar da ta fi ni ne wacce za ki gaya magana ki ba za ki gaya min abin da yake damun ki ba, gaya min mana.
Umma, ban yi sa'an miji ba. Kuma na yi nadaman sanin Nasir a rayuwata.
An zo gurin.
Hello? Ku Umma fa ne ke. Kuma na faɗa maka fa jiya da daddare. Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Ke, yanzu. Ke, Badiya. Zo nan, ina za ki? Ya kike kyarma haka, jikinki yana bari kamar abin nan haka, me yake faruwa?
Umma, na ce na faɗa masa zan zo wajen ki, amma yake zo ban faɗa masa. Idan dai ban je gida in ji, wallahi zan fuskanta wani matsala.
To, ikon Allah. Taɓija. Lallai, mun ja miki dai matsala wallahi.
Umma, ba ku da laifi. Ni na kawo miki shi.
To da kika kawo shi Badiya, in ba dan mun ga shi ba mu yi bincike ba da muka kaura miki shi haka kawai. Ai da mun yi bincike da haka ba ta same ki ba. Kin ga da kike kyarma sai ka ce ki mala'ikan mutuwa ne ya zo miki? To, ki haƙuri. Maza ki goma. Maza ki.
Ina yanzu ki gaida ki.
Oh, sallallahu alaihi wasallam, duk da bikin yake rawa kamar matsari. Ta firgita sai ka ce mala'ikan mutuwa ta gani?
Gidan uwarta?
Ta zo gona ta kasa zama? Wanda irin zumbur hakan nan sai ka ce wanda ta ga mala'ikan mutuwa?
Na'am, salamu alaikum, ina jin ki. In zo gidan hajiya kuma? Na ɗazu na bar gidan hajiyan nan ko? Me ya fa? To gani nan, gani nan, bari in juyo. To, Allah ya sa ya lafiya.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka. Duk macen da ta kasance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba ƙocin saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka wa za ka ji daɗi.
Kwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar kanuri.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Kai kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Production, a division of Abu Sarki Investment Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin mace ce